Ki daina yaudarar kanki da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmai sun aika wa Alpha Charles Borno saƙo. An ba wa sojojin Najeriya damar kashe 'yan ta'adda a duk inda suka haɗu. Al'amarin fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan kuma Kirista, wato Alpha Charles Borno, ya fara wuce abin da Bahaushe ke cewa gona da iri, wato ana ganin abin nata ya fara yin yawa, abin nata kuma ya fara wuce lissafi, inda a kodayaushe take yawan yin wallafe-wallafe a kan shafukanta na sadarwa dangane da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma addinin Musulunci, duk da kasancewarta mabiya addinin Kirista, sannan kuma mutane suna lissafa ta a cikin mashahuran 'yan iska fitsararru a kan TikTok. Alpha Charles Borno dai, wasu da yawa suna ganin cewa idan da a ce za a lissafa mata guda biyar kacal mashahuran 'yan iska a kan TikTok kuma na arewacin Najeriya, to ba yanda za a yi a cikin wannan mata biyar ɗin ba a ga Alpha a cikinsu ba, saboda ana ganin cewa ta yi ƙaurin suna sosai, ta shahara a fannin iskanci da baɗala da kuma kalaman batsa, sannan kuma da sanya tufafi masu kama da tsirara. To sai dai Alpha Charles Borno tana da wani salo na musamman wanda take amfani da shi wajen jan hankali da kuma ɗaukar hankalin mutane, shine magana akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma magana akan addinin Musulunci. Kamar yadda jiya mun kawo muku labari cewa Alpha ta yi wata wallafa da ta ja hankalin mutane, inda a wallafar ta faɗa cewa tabbas ceton Manzon Allah gaskiya ne, kuma tana fata ta kasance a cikin ceton Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ta faɗi wannan magana duk da ta sani sarai ita ba musulma ba ce, sannan kuma ta sani sarai shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne da addinin Musulunci kaɗai. Akan wannan ne wani musulmi ya bata amsa cewa ceton Manzon Allah ya shafi musulmai ne kaɗai. Sai dai Alpha ta fito a fusace ta ba wannan musulmi amsa.
Ba mai shiga aljanna sai mai sallah. Tunda aljannan gadon gidan uwarka ne ba? Makullin shiga aljannan gadon gidan uwarka ne da na ubanka ba?
Kamar yadda kuka gani, wannan wani musulmi ne ya zo ƙasan wata wallafa ta Alpha, wato gurin comments, gurin bayyana ra'ayoyi. Ya gaya mata cewa ba mai shiga aljanna sai mai sallah, ma'ana dai ba mai shiga aljanna sai musulmi wanda ya imani da Allah da kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kun riga kun ji irin amsar da Alpha ta ba wannan musulmi, ba komai ta faɗa masa ba, illa kutuntuma masa ashar da ta yi. Dangane kuma da wallafar da Alpha ta yi kan ceton Manzon Allah, wadda take cewa tabbas ceton Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma tana fata ta kasance daga cikin waɗanda za a ceta a ranar alkiyama. Wasu musulman akan wannan suna nuna mata cewa eh, ai ba komai, tabbas Annabi zai cece ta, wato tunda dai ta nuna son annabinta a TikTok, to ai kuwa annabin zai cece ta, kawai saboda ta nuna tana son annabin akan TikTok.
Wallahi Alfa, zaki shiga aljanna tunda kina son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, M Sa'ad. Muna sa rai da farar zuciya. Insha Allah muna cikin 'yan aljanna. Insha Allah.
Kar ki yaudari kanki da son Annabi ki ce za ki shiga aljanna. A'a. A ka'idar Allah ba haka take ba. Kin ce insha Allah. Insha Allah ɗin magana ta gaskiya ce. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Yardan Allah kenan Allah ya amince kika zama musulma. Yardan Allah kenan in Allah ya amince kika yadda da Annabi Muhammad bawa ne na Allah, dan aikin Allah ne. Yardan Allah kenan ki yadda da Alƙur'ani littafin Allah ne. Yardan Allah kenan ki yadda da Annabi Isa bawa ne na Allah, ba dan Allah ba ne. Amma kar a yaudare ki da cewa wai son Annabi zai kai ki aljanna, wannan ƙarya ne. Abu Talib baffa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk faɗin Makka babu wani bawan Allah wanda ya ba manzon Allah kariya sama da Abu Talib. Baffa ne na manzon Allah. Duk wanda ya taɓa Annabi Muhammad, to ran nan fa zai gane ba shi da wayo. Bai musulunta ba, amma rashin musuluntan da bai yi ba, Allah bai kai shi aljanna ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kan shi.
Zai rasu, ya ce ka ce la ilaha illallah, za ta zame maka hujja a gaban Allah. Ita ce kalmar da tsakaninki da aljannan in baki faɗa ba, to wallahi ba ke ba maganan aljanna. Bar ganin wasu wannan yan bugi bagirin waɗanda ba su fahimci addini ba suna miki wannan maganar. Abu Talib ya kasa faɗan wannan kalma saboda me? Sa Abu Jahal suna nan, sai yayi manzon Allah ya gaya mishi ka ce, sai su ce addinin iyaye da kakanni zaka bari, kaza kaza kaza, sai ya kasa. Ta sanadin wannan aka sauke ayar innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Annabi Muhammad ya ji wani iri, ga baffansa da ya bashi gudunmawa bai musulunta ba, zai mutu a addinin can na da waɗanda ba su bi Allah ba, kare ta futa. Allah ya ce kai ba ka iya shiryarwa, hakika Allah shi ke shirya da wanda ya so. Ina miki fatan ki shirya, Allah Ubangiji ya sake zama musulma.
Jama'ar musulmi, wannan baiwar Allah Alpha Charles ta daɗe tana maganganu dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci, wata rana kuma ta yi rubutu. Amma duk ranar da ta yi magana akan abin da ya shafi Musulunci, za ka ga akwai abin jan hankali da kuma abin da ke buƙatar a fito a yi magana a kansa. Wannan yasa zan yi wannan magana. Da farko, ina gayyatar ki ke Alfa zuwa ga addinin Musulunci. Ina miki da'awa da ki karɓi wannan addini namu na gaskiya, addinin tsira, addinin shari'a, addinin da aka gina shi kan gaskiya, addinin da aka gina kan zallar hujja da dalili. Wannan ya sa muka zamanto addinin da ya fi kowa tarin makiya a duniya. Wannan annabin da kika yarda cewa zai yi ceto, kuma kina fatan ki kasance cikin waɗanda zai ceta, magana ta gaskiya ba za ki samu cetonsa ba matuƙar kina kan hanyar da kike a yanzu. Wannan ceto na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shafi iya musulmai na gari na ƙwarai, waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa, suka yi imani da duk wata shari'a ta addinin Musulunci. Wanda duk ya faɗa miki za ki samu ceton manzon Allah akan wannan hanyar da kike ba tare da kin karɓi addinin Musulunci ba, kin zama cikakkiyar musulma ba, to ya yaudare ki ne. Ina kiran ki da ki karɓi addinin Musulunci domin samun ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kika buƙata. Ina kiran ki da ki karɓi addinin Musulunci tare da yi miki albishir ɗin cewa duk ranar da kika karɓi addinin Musulunci, to duk wani laifi da zunubi da kika wa Allah a baya cikin addinin ki, Allah ya yafe miki. Yanzu da ke da jaririn da aka haifa yau duk kaɗai kuke gurin Allah. Kuma idan da za ki faɗi ki mutu a yau, kin mutu musulma, kin cika da imani, kuma Allah zai baki aljanna. Isa alaihi salatu wassalam ba ɗan Allah ba ne. Isa alaihi salatu wassalam ba kuma Allah ba ne. A kakab cikin littafan Christianity babu wani waje guda ɗaya da aka iya tabbatar da gashi Isa ya ce shi Allah ne ko kuma shi ɗan Allah ne. Amma cikin addinin Musulunci, in zan yi ni da ke, na miki bayanin burjik na ayoyin da suka yi magana akan cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba ne ba kuma ba ɗan Allah ba ne. Ya ce ni bawan Allah ne, an ba ni littafi, kuma ni annabi ne na Allah, Allah ya sa ni cikin bayinsa. Ya yi maganganu wanda waɗansu daga nan suka ɗauke shi a matsayin ɗan Allah. Tun daga nan shine tushen samuwar Christianity religion. Ki sani cewa kira da na miki zuwa ga addinin Musulunci rabo ne wanda sai wanda Allah ya zaɓa. Muna fatan Allah ya zaɓe ki cikin waɗanda za su samu fahimtuwa ga wannan addini namu, waɗanda Allah zai sa suna da rabon karɓan wannan addini na Musulunci. Wanda duk ya karɓi addinin Musulunci, to babu shakka Allah ya so shi da alkhairi. Ki yi ƙoƙari ki fahimci gaskiya, ki yi ƙoƙari ki nemi ilimin addinin ki na Kiristiyaniti da kuma addinin Musulunci. Idan kina da waɗansu tambayoyi ko waɗansu kokwanto dangane da addinin Musulunci, mu ki faɗa mana, za mu warware miki yadda za ki fahimta, kuma ƙarƙashin hujja da dalili, ba da kanmu za mu yi ba. Idan akwai wani abu da ya shige miki duhu dangane da addininki na Kiristanci, ki nemi malamanki na addinin Kiristiyaniti ko ki nemi malaman addinin Musulunci wanda suke da ilimi cikin Kiristiyaniti, za su warware miki. Amma kar ki yadda wani ya zo yana yaudarar ki da cewa za ki samu ceton Annabi alhalin kina addinin Kiristanci. Matukar kina Kirista, to duk duniya ba wani Kirista da zai samu ceto na Manzo sallallahu alaihi wasallam.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, An ba wa sojojin Najeriya sabon umarni kan cewa duk inda suka ga ɗan ta'adda, to kar su yi wata-wata, kar kuma su tsaya dogon tunani ko kuma dogon nazari. Kawai su ɗauko bindigarsu su saita kanshi, su ɗirke shi da bindigar, ba sai sun jira wani oga ya ba da umarni ko kuma wani sama da su ya ba su umarni ba. Sojojin Najeriya sun daɗe suna matuƙar takaici da jin haushin wannan al'amari, wato dokar da ta hana su harbi har sai an ba su umarni. Shi yasa sojin Najeriya suke ta faɗa cewa a ba su dama, a ba su umarni, a ba su cikakkiyar dama, a ɗan ƙanƙanin lokaci za su ƙarar da gaba ɗaya 'yan ta'addan Najeriya, rankatakaf ɗinsu. Da zarar an ba su cikakkiyar dama, to ba za a ƙara jin labarin ɗan ta'adda a kaf faɗin Najeriya ba. Wannan zazzafan umarni dai ya fito ne daga bakin ministan tsaro na Najeriya, wato Christopher Musa, inda ya gaya wa duk wani soja da ke Najeriya cewa da zarar ya yi arangama da ɗan ta'adda, kuma ɗan ta'addan yana ɗauke da bindiga, to kar ya tsaya wata-wata, kuma kar ya tsaya jiran umarni, kawai ya sa bindigarsa ya ɗirke wannan ɗan ta'adda. An ba shi cikakkiyar dama a hukumance domin aikata hakan. Christopher Musa ya ƙara da cewa daga yanzu duk sojan da ya arangama da ɗan ta'adda kuma ya ƙi harbe ɗan ta'addan wai yana jiran umarni, to za a ɗauke shi a matsayin wanda bai san aikinsa ba, sannan kuma wanda yake taimakawa maƙiyan Najeriya. Inda Christopher Musa ya bayyana wannan maganar a jihar Sokoto a yayin ƙaddamar da motocin silke na sojoji da sauran kayan aiki na sojoji waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ta siya domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci a faɗin jihar. Christopher Musa ya ce ya zama dole, ya zama wajibi soja ya kare kansa ya kuma kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Don haka daga yanzu maganar jiran umarni ta ƙare, maganar jiran wai sai oga ya ce ita ma ta ƙare. Wannan dai kuma shine ba wa sojojin Najeriya cikakkiyar dama wadda suka daɗe suna neman ta, musamman akan yaƙi da 'yan ta'adda.